وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله da kuma tattalin arziki. Kaga kalma ce dai da ta shahara, amma kila kai bayanin ta sai maka wahala. Inda Allah ya maka kar kai wasa da shi, ka dinga sayan wofi banza har ya kare ka rasa ma inda kai da kuɗinka. Shine kai tattalin arzikinka kenan. Ana yana tattalin shine ma'anansa. وعن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة ونحن 6 نفر، بيننا بعير ناقبه، فنقبت أقدامنا ونقبت قدم. شكوى كرودك أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ألا ددش قال يتي: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة، mun fita tare da manzo Allah sama wani yaƙi, la arjulina akan kafafuwanmu, duk inda muka ji ciwo sai mu daure da kyalle, shine ma'anar na luffu. Na luffu ma'ana muna nadewa. Daga naka samo laffa, laffa nadewa. To Laraba suna cewa kuna laffa, laffa kuna kenan. Amma sunansa da yake a cikin littafi shine mun'adif, mun'adif shine kuna. Amma Laraba da baki suna cewa laffa, saboda idan zaka kewaye wata gabar ka da kyalle zaka karkatar da kyallen haka, kaga kai talfif kenan. To zai ce wa kunna naluffu ala arjulina alkhiraq. Alkhiraq kuma jam'u khirqa, kyalle kyallaye. Mun kasance muna nade kafafuwanmu da kyallaye, kaman bandeji kenan ko? Muna sa bandeji kawai a kafafuwanmu saboda tsatsage wanda suke yi. Fasummiyat, sai aka ambaci yaƙin gazwata zata riqa, wato yaƙi ma'abocin ɗinki, saboda suna ɗinɗinke inda ya faffashe, inda ya faffashen a ɗaure a ɗinke, ma'ana a sa ƙyalle a ɗaɗɗaure, sai aka ce yaƙin zata riqa, yaƙin ɗinki, ɗinki kenan, amma ba ɗinke rige ba, ɗinke fata, saboda fashewan da fata take yi. Wannan yaƙin an yi shi a shekara ta 7 zance mafi inganci, wato bayan Khaibar kenan. Amma wasu malaman sira suna cewa a shekara ta 4 aka yi shi. In shekara ta 4 ne kenan kafin Ghazwatul Ahzab, kafin yaƙin Ahzab. Zai ce lima kunna na'sibu, an ce mata an ambaci yaƙin ɗinki, saboda mun kasance lima kunna, saboda kasancewar da muka yi na'asibu muna ɗaurawa ala arjulina akan ƙafafuwan min alkhiraqi na ƙillaye, wato saboda kasancewar da muke muna ɗaura ƙillaye akan ƙafafuwanmu. Za ka ce to yaƙin ɗinke kenan, ɗinki, ɗinke ƙafa. Qala Abu Burda, wannan yana nuna wahalan da sahabbai suka sha ko wahalan da sahabbai suka sha. Qala Abu Burda, Abu Burda ya ce fatahaddasa Abu Musa bi hadha alhadith. Abu Musa al-Ash'ari sai ba da labarin wannan hadisin, thumma kariha zalika, sannan bayan kuma sai ya ƙi ya ci gaba da ba da labarin hadisin. Me yasa? Wa qala, ya ce ma kuntu asna'u bi an asqurahu, ba zan kasance me yin in ambace shi ba, ma'ana ba zan yi abu kuma in zo ina ambatansa ba. Wato ya ji tsoron kada ya zama akwai taskiyatun nafs, wato ya tsarkake kansa ko yana yabon kansa. Kala ya ce ka annahu kariya ja'a Burda, kaman yaki an yakuna shay'an min amalihi afshahu, ya zama akwai wani abu na aikinsa wanda ya yaɗa shi. Kai da kanka ka dinga bayanin kana qiyamul laili, kana azumin Litinin da Alhamis, kana jihadi fi sabilillah, kana taimakon miskinai, ina taimakon bayin Allah. To idan mutum yana faɗan haka, to ko shakka babu shaiɗan zai iya shiga lamarinsa. To sai ya ƙi ya faɗa, sai kuma ya daina faɗa. To amma wanda ya gaya kaga za su ci gaba da faɗa. Sai dai wani ya yabe ka, ba kai ka yabi kanka ba, ba kai ka yabi kanka ba. To kaga shi irin wayannan abubuwan, kai abun alkhairi na taimako ko wani aiki da kai na ibada mai wahala, to asali shine ka ɓoye, saboda fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ku tsarkake kawunan su, kawunan ku. Allah shi ya san waye mai tsoron Allah. To amma bayyana wa in akwai maslaha ya halatta a bayyana.
Kaman ka zama kai mutum ne da ake koyi da kai, in ka faɗa wani ma zai yi, to ya halatta. In ka faɗa wani zai yi koyi da kai. Shi yasa kaga ayyukan manzon sama gaba ɗayan su a bayyane suke, har da qiyamul lailin sa, da zikirin da yake, da adadin istighfarin da yake. Me yasa? Don ai koyi da shi. Don wani daga cikin magabata ya faɗa don ai koyi da shi, wannan babu laifi, kaga ba riya ba ne, don riya a zuciya take. Amma wanda zai faɗi ayyukansa na alkhairi don alfahari ko riya, to kaga wannan yayi asarar aikinsa, shi ba a buƙatan wannan. Saboda haka ɓoye aikin alkhairi na nafila yana da kyau, bayyanawan ma yana da kyau wani lokacin, amma kar ka yi don riya. Don Allah ta ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Kaga in kun bayyana da sadakan ma madalla da ita, in kun ɓoye ta kun baya wa fakirai ma madalla da ita, kuma shi yafi muku alkhairi. Kaga boyewan kenan shi yafi alkhairi akan bayyana. Yace abin nan, to wannan ya ce ba son ya bayyana wani aiki wanda ainihin ya riga ya yi shi saboda Allah, kuma ya zo yana yaɗa shi, sai dai na faɗa, sai dai na faɗa. To wannan abin da ya sa ya kama na wannan raƙumi ɗaya mutum shida suke hawansa. Kaga babu wadatar raƙuman kenan, amma ya ishe su ƙana'a kenan. Ba su koka ba cewa raƙumin mu ƙwaya ɗaya muke hawa mu shida, ba su koka ba. Kaga babu matsala kenan. Wannan shi ake cewa wadatar zuci. Hakan ɗin ma samu ne, wani bai samu ma, su shidan ma ba su samu raƙumi ko ƙwaya ɗaya ba, da ƙafa suke tafiya. To wannan yaƙin, a wannan yaƙin ne kuma wani abu ya faru lokacin da suka zo dawa yaƙin. Kissa ce shahararriya, kowa sai kama gindin bishiya inda zai huta. Sai suka bar manzo sama a ƙarƙashin wata bishiya. To yana bacci a wurin, wani kafuri sai zo ya zare takwabinsa, ya cire shi daga cikin gidansa. Shikenan sai ɗaga ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ta khafuni, kana tsoro na? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ba na tsoron ka. Ya ce masa la, ba na tsoron ka. Sai ya ce man yamna'uka minni, wa zai hana in kashe ka? Manzon Allah sai ya ce Allah, Allah ne zai hana kashe. Sai hannun sai kama rawa, sai takwabin ya faɗi. Da takwabin ya faɗi, manzo sama sai ya ɗauki takwabin, sai ya ce masa man yamna'uka minni, kai kuma wa zai hana in kashe ka? To shi bai iya cewa Allah ba. Sai ya ce kum khaira akhiri, ka zama mafi alkhairi mai riƙo. In mutum ya maka laifi, ka zama mafi alkhairin wanda ya kama wanda ya masa laifi, ma'ana ka yafi, ka yafi. Da ya faɗi haka sai manzo sama sai ya ce masa to a tashhadu an la ilaha illallah, zaka musulunta? Shine ma'anar wannan, zaka shaida ba mu da gaskiya sai Allah, ma'anansa zaka musulunta? Sai ce a'a, sai dai zan maka alƙawari, u'ahiduka alla uqatiluka wa la uqatilu ma qaumin yuqatilunaka. Zan maka alƙawari dai ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan taimaki wasu su yaƙe ka ba. Shi ke manzo sama sai ce je ka. Shi ke ya kama hanya ya tafi, ya zo wajen mutane sai ce ji'itukum min indi khairin nasi, na zo muku wajen wanda ya fi kowa alheri a cikin mutane. Kaga ya samu damar ya kashe shi kuma sai bai kashe shi. To a wannan yaƙi ne wannan kissan wato ainihin ta faru. Hadisi na gaba, an Amr bin Taghlib bi fathi ta'il musannati fawqu wa iskani al-ghain al-mu'jama wa kasr al-lam. رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بمال أو سبي فقسمه، فأعطى رجالا وترك رجالا، فبلغه أن الذين ترك عتبوا، فحمد الله ثم أثنى عليه ثم قال: أما بعد، فوالله إني لأعطي الرجل وأدع الرجل، والذي أدع أحب إلي من الذي أعطي، ولكني إنما أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والحلع، وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير، منهم عمرو بن تغلب. قال عمرو بن تغلب: فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم. رواه البخاري. وانا حديث إمام البخاري رويتوش daga Amr bin Taglib. Taglib din ya ce bi fathi ta'il musanna, dai wa ta'un fataha mai ɗigo biyu, fauqu a sama, Wa iskani al-ghaini, da yawan ghainu din sukuni dauri, al-mu'jama mai ɗigo, wa kasril labi, da yawa lamun din kasara. Taglibu kenan. Kaga babi menene? Tadribu, babin daraba ya daribu ne, ghalaba ya ghalibu. Taglibu ma'anansa kana rinjaye. To kaga shi yasa aka ce wa an Amri bini Tagliba, sai ba a masa mai ba, ba a masa kasara ba, saboda gashi kuma an tazo harfin jarra. Me yasa? Saboda mamnu'un ne min as-sarf. Me yasa zama mamnu'un min as-sarf? Saboda ja ala wazni al-fi'l. Kaga fi'ili ba ya ɗaukar me? Ba ya ɗaukar jarra, sai dai fataha. Kamar suna ne kawai yake ɗaukar jarra. Wal ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisa al-fi'lu bi an yanjazima. Kaga suna shi jarra ne alamar sa, fi'ili kuma jazama. To kaga ba ya ɗaukar jarra. Idan za ka ce tagliba, kaman ya araba, ba za ka kaman ahmada, zahabtu ila ahmada, saboda Ahmadu fi'ili ne mai mudari'i. Saboda haka dole in za ka masa jarra sai dai ka masa fata kawai. Wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lan yudhaf aw yaqu ba'da ar-radif. Saboda haka duk wanda yake mamnu min sarfi sai dai ka masa fataha, sai dai idan ya zama mudafun ne. In mudafun ne wannan kana iya masa kasara kenan. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi mali, manzo Allah sallallahu alaihi an zo masa da dukiya, aw sabyin, ko suri batattu, wato na yaƙi kenan. Faqassamahu, sai ya rarraba wannan dukiya. Kamar an kawo fai'u kenan ko wannan zai so ana iya riba duk wanda ya ga dama, ko wani sadaka. Kaga inda yaƙi ne za a ce mai doki yana da rabo uku, biyu na dokinsa, ɗaya nasa, wanda ya je da ƙafa yana da rabo ɗaya. To wannan ba irin sa ba ne, irin dukiya ne wanda duk wanda ya ga dama zai riba. Shikenan fa'ada rijalan, sai ba wasu mutane, wata raka rijalan, ya bar wasu bai ba su ba. Fa balagahu, sai labari ya zo wa manzala sa sama, annal ladina taraka atabu, waɗanda ya bari bai ba su nan ba fa sun yi ƙorafi. Bi ma'anan atabu, sun yi ƙorafi cewa su ba a ba su ba. To da manzala sama ya ji haka, fa hamidallaha, sai ya gode wa Allah. Thumma athna alaihi, ya yabe shi, ma'ana ya hau minbari zai nasiha, zai nasiha. Kaga mutanen ka sun yi ƙorafi a shugabancin ka, to ka fito kai bayani, ka zo ka ba da uzuri, haka ɗin zai fi. Amma in kai shuru kuma kana da uzurin sai kai shuru, to za a yi ta zagin ka ne kawai. Wannan rashin iya siyasa ne ko rashin iya shugabanci ne. Sun maƙala, sannan sai ya ce, amma ba'du, amma bayan haka, fa wallahi, na rantse da Allah, inni la'udir rajula, wallahi nakan ba wa mutum wata kyauta ko sadaka, wa ada'ur rajula, in bar wani ko ban bashi ba. Amma wallazi ada'u, wanda na bari ban bawan ba, ahabbu ilayya, shefi soyuwa a gare ni, min allazi udi, daga wanda nake bawa. Mutum biyu in ba wannan in hana wannan, amma wanda na hana kuma na fi son sa akan wannan na ba. Ai tana faruwa. Ba wai yin kyauta ba shi ke nuna ka fi son mutum ba. Idan ka bashi don tausayi ne ko don wata maslaha ko buƙata ta tashi masa, shi kuma wannan buƙata ba ta tashi masa ba, ko shi wannan yana da haƙuri, in baka bashi ba ma ba zai zage ka ba. Wannan kuma in baka bashi ba zai zage ka, to sai ka bashi don kar ya zage ka, ka kulle bakinsa. Shi kuma wannan Allah ba shi ladan haƙuri. Duka wannan maslaha ne. To zan mutum ya ɗauko kyauta baka, ba yana nufin ya fi kowa son ka ba, akwai dalili. Sai ya ce walakin ni inna ma udi aqwaman, ya ce ina ba wasu mutane ne kyauta, lima ara fi qulubihim min al-jaza'i, saboda abin da nake gani a zukatansu min al-jaza'i, na daga raki, mita rashin haƙuri, wal hala'i, da jin haushi in ba a ba su ba. To wasu sai ga in ban ba su ba za su yi ta korafi, su yi ta magana, suna ta raki, ai mu ba a ba mu ba, mu kaza kaza, su yi ta jin haushi, abin ya zame musu damuwa, to sai in ba su. Sannan wa akilu aqwaman, wasu mutane kuma in dogarar da su ila ma ja'ala Allah fi qulubihim, zuwa ga abin da Allah ya sanya a cikin zukatansu min al-ghina, na wadatan zuci, wal khairi, da alkhairi. Wasu kuwa suna da haƙuri, ba za su damu ba. In ka ba wani baka bashi ba ma shi normal, ba da wani matsala. Akwai tawakkali ga Allah, akwai haƙuri, akwai wadatar zuci. Yace to irin wa'annan sai ya zama bai ba su ba, za su samu lada a lahira na haƙurin da suka yi.
Kaga su kuma ladan lahira aka tanada musu, wannan kuma abun duniya aka ba su. To sai ce minhum Amr bin Taghlib. To daga cikin waɗanda na bana bawa din, saboda na san a zuciyansu akwai tawakkali, akwai alkhairi a zuciyansu, to a ciki akwai Amr bin Taghlib wanda ya rawaito wannan hadisi. Yace saboda haka sai misali ma da shi kawai. Saboda haka kenan ban baka ba kar ka damu, ba baka raina ba ne, kana raina kafi ma da yawa waɗanda nake bawa din. Qala Amr bin Taghlib, Amr bin Taghlib ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma uhibbu anna li bi kalmati rasul sama humran na'am. Ma uhibbu wallahi bana son anna li humran na'am, a ce an bani jajayen raƙuma wanda su ne dukiyar da tafi kowanne tsada a wannan lokacin, kaman a ce garken jiragen sama. Bana son a ce an bani bi kalmati rasul sama maimakon kalmar da manzo Allah ya faɗa nan, cewa yana ba wasu saboda a zuciyarsu akwai alkhairi, akwai wada, yana hana wasu saboda a zuciyarsu akwai alkhairi, akwai wadatar zuci. Sai ce Amr bin Taghlib yana ciki, ya ce wallahi tallahi wannan kalmar ta fi min duk abin da za a bani, shine ma'anarsa. Ko jajara kuma aka bani wallahi bai kai wannan kalmar daɗi ba. Ka fahimci wannan? Ka raba alheri, ka ba wannan, sai wani baka ba shi ba, sai ka ga ya shiga damuwa. Shikenan sai ka zo ka sai ka kira shi ka ce wallahi ba na baka ne saboda ba na son ka da alkhairi, na fi son ka ma akan waɗanda na ba wa kawai na ga kai mai haƙuri ne, ba za ka shiga damuwa ba ko ban baka ba, shi yasa ban baka ba. To sai ya ji daɗi wannan abin da ka masa. To manzo sama haka yake siyasantan mutanensa. Lokacin da aka yi yaƙin, aka yi fatahu Makka, aka yi yaƙin Hunain, aka je aka yi yaƙin Ta'if, aka tara ganima. Manzo sama sai ya bawa muhajirun, ya babbawa har ma da sababbin musulunta, har ma wanda bai musulunta ba, amma aka dinga riba ganima. To sai ba a bawa mutanen Madina ba, masu koma Madina sai ba a ba su ba, ansar masu tarban baƙi wanda suka ba da dukiyansu ga muhajirun wanda suka yi hijira, wanda Allah ta yabe su ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita a bawa wani koda suna buƙatan abun, koda suna buƙata, shikenan sai su ce a bawa wani, ba su da ruwa. To manzala sai bai ba su. Shikenan wani irin mutanen nan da wani sai zai ce to ku an ware ku ba ba ku. To wasu sai suka shiga damuwa, sai suka fara magana su me yasa aka ware su ba a ba su ba. To sai manzon sama sai ya ji labari, sai ya ce kowa ya zo, aka tattaro mutane ya fara kutuba. Kaga siyasa kenan ko? Yanzu zai faɗi, zai rarrashe su. To kai talakawanka suna fusace da kai, ba ka da hanyar da za ka rarrashe su. Sai ya ce alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi. Farko ya ce na ji labarin abubuwan da wasu ku suka faffada, yanzu wannan ne kawai alheri na, shine ma'anar magana. In na ba ku wani abu kawai shine alheri na. Alam ajidkum dullalan fahadakum Allah, ban same ku batattu ba, Allah ya shirya da ku da sababi na. Da ba bautan gumaka kuke yi ma, amma ku samu shiriya da sababi na, wannan bai ishe ku ma. Alam ajidkum alatan fa aganakum Allah bi, da ku ba talaka ba ne, amma sababin da na zo na musulunci da yanzu kun zama mawadata. Ya dinga lissafa musu, sai su ce Allahu a'la wa aman. Sai ce Allah shine madaukake kuma Allah shine mafi baiwa. Ya gama lissafa musu, sai ce to da kuma kun ga dama za ku iya min irin wannan tambaya. Sai ku ce ba mutanenka sun kafirce da kai ba ne muka yi imani da kai, mutanenka Qurayshawan Makka ba su ƙaryata ka ba mu muka gaskanta ka, mutanenka na Makka ba koro ka suka yi daga Makka mu kuma muka karɓi bakoncinka a Madina ba. Yace kun ga dama za su ce wannan, za su iya faɗa ko alama. Ba za ka ce Allah wa rasuluhu aman, Allah da manzonsa su suka fi baiwa. To a ƙarshe sai rarrashe su, ya ce ala tardauna an yadhhaba an-nasu bish-shati wal-ba'iri wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum. Ba za ku yadda mutane su tafi da ganiman ba, wanda ya daura kumi, wanda ya daura go, wanda ya ɗau tinkiya, ko kuma ku ɗau manzon Allah sallallahu alaihi ku tafi da shi zuwa garin ku. Duk mutane nan kowa sai dai ya tafi da ganima, ba mai tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi, amma ku kaɗai ne za ku tafi da manzon Allah sallallahu alaihi garin ku. Wa fi cin riba? Ku kafi. Sai suka ce radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hazzan wa qasman. Mu mun yadda wallahi rabon da aka ba mu aka ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya tafi da ganima, mu za mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafi da shi garin mu. Shikenan hankalin sai ya kwanta, magana ta kare.
To kaga wannan shine siyasa kenan, ta iya shugabanci kenan. Amma ba kama karya ba, mutane suna ihu suna wayyo Allah, kai kuma ba ruwanka, sai ƙara ƙaƙaba musu ma wasu wahalan kake yi da takunkumi. Duk wannan rashin iya siyasa ne, ko ba wani rarrashi a ciki. Allah ya sauke. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisi. Al-hala'u huwa ashaddul jaza'i, shine mafi tsananin raki. Raki shine rashin haƙuri. Wa qila ad-dajar shine jin haushi. Jin haushi shine alhala. Khuliqal insanu halu'an. To kaga halu'an ya ɗauki ma abu guda biyu, haushi da kuma raki din. Idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a. In alkhairi ya same shi ya hana, kaga yana jin haushin ya ba wani, yashin ya ba wani. In kuma sharri ya same shi, ai in sharri ya same shi ya dinga me yaɗawa, ai ni kan kaza kaza talauci ya min yawa, kaga shine raki, rashin me, rashin haƙuri kenan. Sa kalmar halawa tana iya ɗaukan kiyashi da raki duka. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول، وخير الصدقة عن ظهر غنى، ومن يستعفي يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري ولفظ مسلم أخصر. وانا حديث البخاري ومسلم سكروتوشي. وانا لفظ البخاري ne, lafazin Muslim bai kai haka yawa ba. Shi ya tsaya al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul. Daga Hakim bin Hizam radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzala sama ya ce al-yadul ulya, hannu na sama, madaukakin hannu kenan. Kun ga al-yadu muannas ne majazi, zaka ce ulya, ba ce al-yadul a'la ba, don shigatul mubalaga ne. Hannu na sama khairun shafi alkhairi min al-yadi sufla, daga hannu na ƙasa. Wanne ne na sama, wanne ne na ƙasa? Mai bayarwa a sama, mai karɓa a ƙasa. Mai bayarwa a sama, mai roƙa a ƙasa. To amma duk da haka wasu sun yi wani fassara, suka ce as-sufulan nan zai iya ɗaukan wato fassara guda nawa? Guda uku. Duk dai al-yadul ulya, hannu na sama, an yadda hannu mai bayarwa ne. Shefi alkhairi daga hannu na ƙasa, kaga mai karɓa. Ko hannu na ƙasa mai roƙo, ko hannu na ƙasa mai ruwa, wanda shi baya miƙa hannunsa sama ya bayar, hannunsa yana ƙasa kawai haka, baya miƙawa. To sai aka yadda lallai hannu mai roƙon nan lallai makaskanci ne, don roƙo ba kyau, akwai ƙasƙanci a ciki, akwai zudda mutunci. Hannu marowaci shi ma makaskanci ne, domin rowa yana zubarwa da mutum ma mutuncinsa. To amma mai karɓan a ce hannu na ƙasa, wasu ba su yadda ba, suka ce ai akwai wanda za a bawa bai tambaya ba, akwai wanda zai a bashi, wanda ya bashin ya fi jin daɗi akan shi da ya karɓa ne. Suka ce in baka roƙa ba, ba wani ƙasƙanci a ciki in baka roƙa ba. To amma idan muka ce ka zama mai bayarwa shi yafi akan ka zama mai karɓa fa, ya fi ai ka zama mai bayarwa shi yafi akan ka zama mai karɓa. Don buƙata ne zai sa a baka, sai dai irin kyautar nan ta girmamawa, ta darajawa, kaga wannan kuma komin arzikinka ana iya baka ita. Wanda in an baka jama'a za su ga an karrama ka. Ko kuma kyauta ta neman shiga, wani zai baka domin me ka so shi, ko don ka masa abin nan wata alfurma ko abu makamancin wannan. To kaga wannan na sama na ƙasa ɗin ƙila ma yafi na saman kuma, don bai da buƙata abin, kai dai kai ne kawai don ka daɗaɗa masa kawai. Ina fatan fahimta. Sai ya ce wabda bi man ta'ulu, ka fara da wa'inda kake jibinta, su ne iyalanka kenan. Ka fara da matarka, ‘ya'yanka, iyayenka, sauran ‘yan uwanka. Kaga kenan wa'inda suka fi kusa da kai su fi moran arzikinka fiye da na nesa. Amma bai zai hana na nesa in akwai buƙata sai ka bashi. Akwai buƙata ko akwai munasaba, wani dalili, wani abu ya zo wanda ya kamata ka bashi, ka bashi, ko kuma yana da lalura ko yana da buƙata ka bashi, ka hana ma wani dan uwanka. Amma ana nufin abun da za ka yi na yau da kullum, to ka fifita gidanka, iyayenka, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka. Amma za a ce yau kana ɗiban buhun shinkafa kana ba mutane, kai kuma gidanka ana kwana da yunwa, kaga wannan wauta ne, ba kyauta ba ne.
Ka fara da iyalanka, in suka ƙoshi sai ka bawa maƙwabta. Ka fara da ƴan uwanka sai ka bawa abin da za ce kana da kwanon shinkafa ɗaya, wannan danginka na jini zai kwana bai ci abinci ba, wannan ko ba na jini ba ne, da wa za ka fara? Da danginka na jini. Shine ma'anan wabda bi man ta'ul. Ka fara da wanda kake kusanta. Man ahaqqun nasi bi suhbati, wa ya fi cancanta in kyautata masa? Ya ce ummaka, mahaifiyarka, sai waye mahaifiyarka, sai waye mahaifiyarka, summa abaka, sannan sai babanka, summa adanaka fa adanaka, sai wanda ya fi kusa. To ka fara da wanda kake iyalanka. Kuma su ƴan uwan da suke shine, idan baka kyautata musu ba, to idan bala'i ya same ka su ma za su ramu. Amma kana kyautata musu, in duk duniyan nan za a watse, in masifa ta same ka, to su suna tare da kai, kuma ba za su bari a ci mutuncinka ba. Garkuwa ne a gare ka. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhan. Su Larabawa ma in dan uwansu ya ihu yana neman agaji, ko tambaya me ya hada kuma ba sa tambaya, za su zo su dira wa wancan kawai su ƙwace dan uwansu. To akhaka akhaka, inna man la akha lahu kasa'in ila al-hijja min ghairi silah. Ka riki dan uwanka da muhimmanci, wanda ba dan uwa kamar mai tafiya yaƙi ne ba makami, kaga yanzu za a gama da shi. To wayannan garkuwanka ne, ka fara da su. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ka zama mafi alkhairi a wajen iyalanka. Sai ce wa khairu sadaqati, mafi alkhairin sadaka, an zahri ghinan, wanda zai zama bayan wadata. Mafi alkhairin sadaka shine wanda in ka bayar kai ma ka rage wani abu a hannunka wanda zai ishe ka. Ka rage wani abu a hannunka wanda zai ishe ka. Me yasa aka faɗi haka? Saboda galibin mutane da za su ba da dukiyansu gaba ɗaya, to za su zo su yi nadama. In ka bayar duka sai Allah ya jarrabe ka, sai kuma ka zo kana nadama me yasa ka bayar. Amma in ka bayar daidai ka riƙe na buƙatan ka, shikenan, babu wani matsala a ciki. Ya daidai da wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsuha kullal basti fataq'uda maluman madhura ko mahsura. Wato kar ka sanya ka dunkule hannunka ya zama baka bayarwa, kar kuma ka miƙa duk abin da ka mallaka. In ka dunkule baka bayarwa a zage ka. Idan ka bayar duka kuma wata buƙata ta zo ba dama ka yi, kai nadama, kai nadama. Kila wayanda ka ba kuma bara ma su iya taimaka maka ba. To me za ka yi? Tsaka-tsaki, kana bayarwa kana ɗan riƙe wani abu, ka bayar ka riƙe wani abu saboda buƙatan ka na yau ko na gobe. To shine mafi alkhairin wato ainihin sadaka. Amma akwai lokacin da zai yiwu ya zama ɗan canjin da yake hannunka ka ba da shi gaba ɗaya. Kun san ba wai canjin da yake hannun mutum shine iya kuɗinsa ba, don kar wani ya fassara ma kana da gida, kana da mota, kana da fili, kana ɗan sana'anka, sai zama iya canjin da yake hannunka 20,000 ne. Wani ko yana da lalurar 20,000 a asibiti, ka ce a bara ka iya bashi duka, bari ka riba biyu ka bashi. A ba wannan ake nufi. Ai ba shi kaɗai ne dukiyanka ba ko? Kana da wata dukiya zaka iya bayarwa duka. Sannan kuma akwai al'ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kana jin yunwa, dan uwanka na jin yunwa, 1,000 kawai kake da shi. Kaga kana buƙatar me? Ka ci abinci. Dan uwanka yana buƙatar ya ci, kuma in baka ci ba bara ka mutu ba, sai ka saya wa dan uwanka. Wannan yana da kyau, wannan al'ithar. Kaga wannan buƙata ne, kuma ba duka dukiyarka ka bayar ba, canjin hannunka ne ka bayar, akwai bambanci. Sai na Abubakar radiyallahu anhu da aka zo yaƙin Tabuka, sai ya kawo dukiyar da ya mallaka gaba ɗaya. Aka ce mai kabar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Ba fa ya sai da filin gidansa ba ne, ba ya sai da ɗakunan da iyalansa suke kwana ba ne. To da haka sai aka ce ya bar Allah, ya bar musu Allah da manzonsa, kuma za su ma ya karɓa, ya karɓa. Amma da aka zo Ka'ab bin Malik, lokacin da aka sa musu takunkumi ba su je yaƙin Badar ba, aka saukar da ayoyi na cewa an karɓi tubansu. Ka'ab bin Malik ya ce to ya Rasulullah, ne saboda farin cikin Allah ya karɓi tubana, duk dukiyata na ba da ita fi sabilillah. Manzo sama sai ya ce masa amsik alayka ba'd mali, a ka riƙa wani ɓangare ne dukiyanka, har da gidanka da gidanka da shagonka da jarinka da kake juyawa da motar hawanka da sauran abubuwa na bukatun yau da kullum. A ka ce ka dan ba da abun da ka ba. Shi yasa malaman fiqh suka ce da za ka yi bakance, ka ce in Allah ya biya maka wata bukatan ka, duk dukiyanka ka ba da ita sadaka. To in bukatan ta biya, sai malamai sai su ce maka a ka kasa uku ka ba da kashi ɗaya, ya wadatar. Don in ka bayar za ka yi nadama.
Ka zo kuma kana jin haushi alheri kai, amma kana jin haushi me yasa kai alkhairi. To shine ma'anan wa khairu sadaqati an zahri ghina, mafi alkhairin sadaka wanda zai kasance bayan wadata, dan samu dan wadata daga baya, shi ma yafi jin daɗi in ya bayar din. Wa man yasta'fif, wanda ya kame baya roƙo, yu'iffahu Allah, Allah zai sanya shi mai kamewa. Wato shi kamewan, wato zaka iya tsururutansa, ka dage kana son ka tambaya ma ka hana kanka, ka hana kanka, shine ma'anar yasta'fif. Ka nemi ka zama kamemme, to Allah sai ya saka ka zama kamemme kawai, shikenan. Sai ga kuma Ubangiji subhanahu wataala ya rufa maka asiri da sababin kamewan da kake. To da ka kai iya ƙoƙarin ka ka zama mai kame, kar ka ce ka ai ni ba zan iya yin da wannan wani yake ba, shi ma ƙoƙari yayi, to ka zama irin sa ne, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da wahala. Amma in ka je kana roƙo, ka roƙi wannan, ka roƙi wannan, zaka zo da mutuncinka, kuma zai taɓa addininka, zai taɓa maka lahiranka, zaka zama shirme a cikin jama'a. La takhda'anna li makhluqin ala tam'in fa inna dhaka madarrun minka bid-din, wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bayna al-kafi wan nun. Kar ka kaskantar da kanka wajen abun halitta saboda kwaɗayi, ya ce wannan zai cutar da addininka. Ka roƙi arziki daga wajen Allah, arzikin sai yana tsakanin kafin da nunu, shine kun kasance. To duk wanda ya zama mai ƙoƙarin kamewa, sai Allah ya sa masa tawakkali ga Allah. Don kai tawakkali ga Allah kuma sai Allah ta'ala ya biya maka bukatun ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya isan wa dukkan wanda ya tawakkali a gare shi. Wa man yastaghni, wanda ya nuna a zahiri shi mawadaci ne, yughnihi Allah, Allah zai wadata shi. Zai wanke rigansa fes ya goge ta. Idan ya zo ba za a ga talaucinsa a fiskansa ba. Kawai zai ɓoye, ga shi fa bai da shi ne, amma ya ɓoye, bai zai nuna ba, bai zai shiga damuwa ba. To wanda yake haka Allah zai wadata shi, ko zai wadata shi da wadatar zuci. Iya ɗan abin da yake da shi ɗin ya ga ya wadatar, ya ishe shi fa, wani ma bai samu wannan. Ko kuma Allah ya ma ba shi wadata na zahiri ɗin, da sababin yana bayyanar da godiya wa Allah subhanahu wataala. Da yawa akwai wanda in ka gan shi zaka ɗauka mai kuɗi ne, amma sisi ba da shi. Sisi ya mun karanta ya sabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Kaga tarifun bisimahum la yasaluna nasa ilhaf. Saboda haka sai ka ɗauka cewa mawadaci ne, amma ba mawadaci ba ne kawai. Shi ba son ya tallata talaucinsa ne. To wannan shine mutum fa. Aka zo ka zo wayyo Allah ka shiga uku ga abin nan, ka dinga bayyanar da talaucinka. Dan adam bai isa ya azurta ka ba wallahi. Sai dai baka na kashewa. To me? Dan ya baka 500, 5,000, me kwana nawa? Gobe ma za ka sake. Amma in Allah ta'ala ya wadata ka, kai tawakkali ga Allah, shikenan magana ta ƙare. Dan kaɗan ɗin dai da kake da shi ɗin, wallahi sai ya zama ya fi na wani wanda yake da yawa. Baka ganin mutane ne? Akwai wanda in ka gan shi za ka ɗauka ya mallaki tiriliyan ɗaya ko biliyoyi. To inda za su jeru da wani wanda ya mallaki biliyoyin, wallahi sai ka ɗauki wannan ɗin ka bar wannan in baka sani ba. Sai ka ɗauka wannan ɗin ya fi wannan ɗin wadata. Amma kawai godiya wa Allah ne da bayyanar da mai wadatan kawai. To shi ko bayyanar da wadatan godiya ne wa Allah subhanahu wataala. Shi ko wannan yana cikin ɓacin rai da damuwa da matsaloli, kuma shi ya jefa kansa a ciki. So saboda haka duk wanda ya nemi ya wadatu, ya bayyana shi mawadaci ne, ba fa alfahari za ka yi ba. A'a, baka canja ɗabi'anka ba. A riganka da jikinka za a gani. To Allah zai ba shi wadatan zuci. In ya baka wadatan zuci kuma babu dukiyar da tafi wannan. Shikenan ɗan abin da ka samu ya wadatar da kai, ya ishe ka. Hadisi na gaba. Wa an Abi Sufyan Sakhar bin Harb radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tulhifu fil mas'alati fawallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an fatukhrij lahu mas'alatahu minni shay'an wa ana lahu karihun fayubaraka lahu fima a'taytuhu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa an Abu Sufyan, daga Abu wa an Abi Sufyan, daga Abu Sufyan shine Sakhr bin Harb radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ya shahara da Abu Sufyan baban Muawiya, amma sunansa Sakhar. Qala, mai ce manzo Allah sama ya ce la tulhifu fil mas'alati, kar ku nace wajen roƙo. Mana kar ku yi roƙon ma ballantana ku nace, kai ta nace, kai ta nace a ciki. La yasaluna nasa ilhafan, bayan Allah ba sa roƙon mutane suna nacewa.
Sai ce fa wallahi, na rantse da Allah, la yas'aluni ahadun minkum shay'an, babu wani mutum ɗaya da zai tambaye ni wani abu, fa tukhrija lahu mas'alatu, mas'alansa ta cire masa shay'an, wani abu, minni, daga gare ni, wa ana lahu karihun, alhalin bana so, fa yubaraka lahu fi ma adaitu, ya zama an sa masa albarka cikin abun da na bashi. Wato kuna yawan roƙo na, amma ku sani fa duk wanda na roƙe shi na bashi ba da daɗin rai ba, abin bai zai albarka ba. Wannan ita ce ƙa'ida. Kaga duk wanda ya ɗauki sana'a, ka roƙi wannan, ka yi wa wannan bara, ka kaskantar da kanka, to wannan ba albarkan da dukiyar za ta yi. Me rashin albarkan? Sai ka kashe kuɗin baka san ma me kai da su ba. Kanka ankara, ma'ana ba za ka kashe su abun da yake da amfani ba, sai basiran ka ta ɓace kawai, sai banza, sai wofi, sai wannan. Sai ka sai wani abu kana tamanin abu ne mai quality, sai kawai ya zo ya lalace lokaci guda saboda ba albarka a ciki. To idan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan cewa in ka roƙe ni na baka ba da daɗin rai ba, a sai wani shi ya fi cancanta ya ji wannan. Ka roƙi mutum ya baka kuma ba da daɗin ransa ba, kawai ka zame masa matsala, ya sallame ka kawai. To ina mutunci, ina mutunci a nan? Galibi in ka juya ba zai zage ka, in bai zage ka wajen abokanansa ba zai koka wa iyalansa, wani ya cika roƙo, ya cika kaza kaza kaza. To manzala sa sama yana jin irin wannan abun shi ma, don in ka zo ka tambaya ka sake zuwa, dole za a kosa da kai. Sa'alna fa'ataitum fa'udna wa udtum wa man yaksuru tas'ala yawman sayus'ali. Ka roƙa an baka, ka duk wanda ya yawaita roƙo za a kosa da shi. Ka nemi sana'a malam, kai tawakkali ga Allah. Kar kai roƙo sai ya zama lalura. In ya zama lalura kai, za mu faɗi inda lalura take sa ai roƙo, amma daga ciki dai akwai talauci mai tsanani wanda baka da na cin yau ballantana na gobe, ka yi sana'an babu, ka nemi sana'an babu, ko ka kasa baka sayar ba, ko ka da lalura na rashin lafiya, wannan ya halatta ka roƙa, amma ba ka ɗauke shi a matsayin sana'a. Saboda haka ya ce duk wanda na bashi ba da daɗin rai ba, to abun bai zai albarka ba, zai ƙare ya rasa ma me yayi da shi, abun da shi ne zama ba mai amfani sosai ba. Kamar yadda zuwa hadisin Hakim a can ba, man akhadhahu bi ishrafi nafsin lan yubarak lahu fi. Duk wanda ya karɓi dukiya da tsinkayen rai ma, ka duba ba roƙo ba ma, ka zo ka nuna kwaɗayinka, ka sa rai daga gani dai ko baka tambaya ba ma an san kawai ka zo roƙo ne aka baka, ba za a sa maka albarka a ciki ba. Balantana ka fito ƙiri-ƙiri kana cewa a bani. Wa nabi Abdurrahman bin Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tis'atan aw thamaniyatan aw sab'a فقال ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وكنا حديث عهد ببيعة، فقلنا قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال ألا تبايعون رسول الله؟ فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله، فعلى ما نبايعك؟ فعلى ما نبايعك؟ قال ألا أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا. وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا. فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه. رواه مسلم. إمام مسلم يروي حديث. Ga Abu Abdurrahman shine Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu kale ya ce kunna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, tis'atan mu tara, aw samaniyatan ko mu takwas, aw sab'atan ko mu bakwai, mai riwaya ne yake shakka. Faqala, sai ce ala tubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku yi wa manzon Allah mubaya'a mana. Wannan abin nan uslubi ne na al'ard. In a Hausa ne ka fassara shi ka dan daga murya, to bai zai ba da ma'anan da Laraba suke nufi ba. Kamar ka ce ala tubayi'una rasula, ba za ku yi manzon Allah mubaya'a ba, kaga wannan kamar tsawa ake musu. Alhalin ba haka ba ne, a balagan al'ardu ne. Ku yi wa manzon Allah mubaya'a mana, shine ma'anarsa. Ku yi wa manzon Allah mubaya'a mana. Ala tanzilu indana, bako ne kai, ala tanzilu indana, ayya ka sauka a wajena mana. Kaga shine ardu kenan. Kaga ce ba za ka sauka a wajena ba, to kaga wannan ya zama kaman wani tsawa kake masa ko to ya saba wannan usulubin da Larabawa suke faɗan wannan da sababinsa. So da haka wannan al'ardu ake ce masa a ilimin balaga. So da haka da ku yi wa manzon Allah mubaya'a mana. Wa kunna hadisi ahdin bi bai'a, suka ce mun kasa yana ka Rasulullah, ai mun maka mubaya'a kwanakin ba. Sai ce fa basatna aydiyana, sai muka shimfiɗa hannayenmu, wa qulna, sai muka ce qad bay'anaka ya Rasulullah, to mun maka mubaya'a.
Wato mun riƙe hannunka, fa'ala ma nubayi'uka, akan me za mu maka mubaya'a? To wani alƙawari za mu ɗauka? Sai ya ce ala an ta'budullaha wa la tushriku bi shay'an. Ku mun mubaya, ku ɗauki alƙawarin za ku bauta wa Allah, ba za ku masa shirka da wani abu ba. Wannan ita ce babbar mubaya'an da sahabbai suka yi manzara sama, mazan su da matan, ba maganan shirka. Wasalawatul khamsi, sannan kuma mubaya'a a bisa salloli guda biyar. Salloli guda biyar, ma'ana ba za ku bar salloli biyar ɗin nan, azhar, la'asar, magriba, isha, asubahi ba. Wa tudi'u, kuma ku bi shugabanninku. Da inda manzo Allah sama ya ce wa tudi'u, to shugabanni ake nufi. Kaga alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a, dole musulmi ya ji ya bi. To ba a faɗi shugabanni ba, amma shugabanni ake nufi. Malam yi Umar bi ma'asiya, sai ya umurce shi da sabon Allah. Fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Wanda kai in sabon Allah aka ce kai, to ba biyayya, ba ji, ba biyayya. So da haka shine wa tudi'u, ku yi biyayya. Ya zo a riwayan Abi Dawud wa tasma'u wa tudi'u, ku ji ku bi. Ana nufin shugabanninku. Shugabanni biyayya a gare su wajibi ne, matuƙar ba sabon Allah suka ce ai ba. Na'am. Wa tudi'u Allah. A wannan kuskure ne nake gani. Akwai kuskure a ciki kila, amma dai za mu duba. In an ce wa tudi'u Allah, ya nuna me? Ku bi Allah kenan. Amma masu sharhi ba su ce, ba su kawo wannan wa tudi'u waliyal amri. Shi sa zuwa ruwan Abi Dawud wa tasma'u wa tudi'u, duk inda kaji kuma as-sam'u wa ta'a, to maganar shugabanni, ku ji ku bi, ku ji ku bi. Ya ma zan ƙara bincika ko akwai riwaya da ta zo wa tudi'u Allah din. Ai tunda aka ce an ala an ta'budullah wa la tushriku bi shay'an wa salawatul khamsi, shikenan da'a wa Allah ya shiga. Ai ku bauta masa, kar ku masa shirka, ku yi sallah biyar, duka ai wannan da'a wa Allah ne. Sai aka ce wa tudi'u, ku bi shugabanninku, ku bi shugabanninku, ku ji ku bi. Alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lan yu'mar bil ma'siyah. Dole ka ji ka bi maganganun shugabanni matuƙa ba mu ce ka da sabon Allah ba. Sai ya ce wala tas'alu an-nasa shay'a wa asarra kalimatan, sai ya ɓoye wata kalma khafiyatan, ɓoyayya, wannan da kowa na ji ya faɗa da ƙarfi. To da ya zo kuma sai ɗan sirranta musu, sai ya ce wala tas'alu an-nasa shay'a, kar ku roƙi mutane wani abu, kar ku roƙi mutane wani abu. Kaga wani akwai hikima cikin wani. Kana magana, kana magana, sai ka canja sautinka saboda nuna muhimmancin abin da me za ka faɗa. Ko kai sama ko kai ƙasa, duk zai ba da wannan ma'ana. Ku bi Allah, ku yi bauta Allah shi kaɗai, kar ku masa shirka. Ku dinga yin sallah guda biyar, ku bi shugabanninku, kar ku dinga tambayar mutane wani abu. Kaga da ka ɗau wannan da muhimmanci, dole kar ka ɗauka bai kai wancan muhimmanci ba. Ko kuma ka ɗaga murya, amma kar ku dinga tambayan mutane wani abu, kar ku dinga roƙo. Kaga shi ma jaddadawa ne, abin nan a ƙarfafawa ne. To sai ce kar ku roƙi mutane wani abu. Sai ce falaqad ra'aytu ba'd ulaika an-nafari, na ga wasu daga cikin wa'incan mutane tara wanda suke tare da shi Abu Sufyan, ke Abu Abdurrahman bin Auf, Abi Abdurrahman Auf bin Malik, ya ce na ga wasu daga cikin wa'incan mutanen yasqutu sawtu ahdihim, bulalan ɗayan su za ta faɗi, fama yasalu ahadan yunawiluhu iyahu, ba zai roƙi wani ya miƙa masa bulalan ba, sai ya sauka ƙasa ya ɗauki bulalan sai sake komawa kan dokinsa. Saboda an ce mai kar ka tambayi mutane shay'an, wani abu. To a nan kaga ya ɗauke shi alal umum, umumin ya ɗauke shi ko ma mene. Amma mai manzon sama yake nufi? Karka roƙi wani wani abu. To shi kuma ce tunda kar ka roƙi wani komai, to ko ma mene shi ba neman taimakon kowa. Wannan shine alhamlu alal umum. Imam Nawawi ya ce wannan yana yajuzu alhamlu alal umum, ɗaukan abu akan umumi. Kaga saboda shay'an nakira ne, wala tasalu nasa kuma kaga siga ce ta me? Ta annahyu. Annakiratu fi siyaqin nahyi yufidu al-umum. Kaman wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, kar ku masa shirka da kamai ko mala'ika ko annabi. To shi ma nan kar ku roƙi komai, ya ce to komai, to ni baran ce mai komin bulala na ba, har wannan ma kaga wannan kan ba matsala ba ne. Kana kan doki kace wane mai komin bulala na, ba wani damuwa. To amma shi wannan din ma ya ce bai zai yi ba, ballanta na roƙi wani ya bashi kuɗi ko ya bashi abinci ko wani abu makamancin wannan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan yana nuna mana muhimmancin rashin roƙo, kamewa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مسعة لحم. متفق عليه. بخاري da Muslim suka rawaito hadisi. Daga Abdullah bin Abbas radiyallahu bin Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu al-mas'alatu, roƙo ba zai gushe wa ɗayan ku ba. In an ce roƙo, bara fa ya shiga, har da bara. Yawa karkace a bara ya halatta roƙo, a duka ɗaya ne, da roƙo da bara duk abu ɗaya ne. Mutum bai zai gushe ba yana bara ko yana roƙo, ɗayan ku ba zai gushe ba yana bara ko yana roƙo hatta yalqa Allah ta'ala, har ya haɗu da Allah ta'ala ranar alƙiyama, wa laysa fi wajhi mus'atu lahmi, babu yanki na nama a fiskansa. Wato na fiskan namansa duk ya zube, zai zo kashi kawai kenan ko kashi. To sai malamai suka mar fassara biyu. In ka ɗauke shi zahirinsa, to za a yi ta masa azaba da wuta har naman sai cinye. Haka zai zo ranar alƙiyama sai kashi kawai ƙwarangwal, amma babu wani nama a fiskansa. Kaga wannan masifa ce. Wasu kuma suka ce a dai zo ne bai da kima, bai da daraja, duk mutuncinsa ya zube. Kamar yadda a nan duniya in kana roƙo ka roƙi wannan ka watar, in ka shiga bai zai taɓa ganin ka da daraja ba. In ya ɗaga fiska ya kalle ka sai sun kai fiskanka, babu alaman mutunci a fiskanka ko daraja. To haka dai zo ranar alkiyama ba daraja, ba mutunci, ba daraja. Kaga wannan yana maka illan roƙo ko bara. Ka ji tsoron Allah, ya zama kana da sana'anka, sai dai idan ya zama lalura babu yadda aka iya. Kuma wannan za mu zo kan babin hadisan lalura, wannan ya halatta. Yace almus'atu bi dhammil mimi, da yi wa mimun dhamma raf'a kenan, wa iskani zai, da yi wa zayun din sukuni, wa bil ainil muhmala, da kuma ainun mara ɗigo, alqit'a, yanki kenan, ba wani gutsure na nama a fiskansa. Aka dai zo ranar alkiyama. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa ala al-minbar wa zakara as-sadaqata wat ta'affuf 'an al-mas'ala: al-yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla, wal yadu al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa ala al-minbar, yana kan minbari, wa zakara sadaqa, ya ambaci muhimmancin sadaka, wa ta'affufa, da muhimmancin kamewa, anil mas'alati, gabari roƙo. Sai ce al-yadul ulya, hannu na sama mai bayarwa kenan, khairun shafi alkhairi, min al-yadi sufla, daga hannu na ƙasa shine mai roƙo. Sai ce wal yadul ulya, hannu na sama, hiya al-munfiqa, shine mai bayarwa, hannu mai bayarwa shefi alheri. Wasufla, hannu na ƙasa kuma, hiya sa'ila, shine mai roƙo. Don ya roƙa aka bashi, dole hannunsa zai zama mai zai ƙasa ya karɓa, zai ƙasa ya karɓa. To wannan hadisi ya fassara as-sufla da as-sa'ila. To ba zai hana kuma a fassara as-sufla din da al-akhidha ko kuma al-mani'a ba, mai hanawa. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man sa'ala an-nasa takathuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir. Rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sa sama ya ce, man sa'ala an-nasa takathuran, wanda yake roƙon mutane ko yake bara wa mutane takathuran don ya tara kuɗi, fa inna ma yas'alu jamran, to wannan fa yana roƙon garwashin wuta ne. Falyastaqilla, ya karanta, aw liyastakthir, ko ya waita. In ya karanta to garwashin zai zama kaɗan, in ya yawaita garwashin zai yawa. Ma'ana Allah ta'ala zai azabtar da shi da garwashin wutan jahannama, ko kuma zai zama sababi na azabtar da shi da wutan jahannama kawai, duk wanda yake roƙo. Eh, shi yasa aka ce to garwashi ne yake roƙo, kaman innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Kaga masu cin dukiyar maraya da zalunci suna cin wuta ne, ai kaga ba wutan suke ci ba, ma'ana cin zai kai su zuwa ga wutar jahannama. To roƙo zai kai ka zuwa ga wutar jahannama. Saboda haka kenan ba alkhairi ba ne roƙo. Hadisin Imam Muslim. Wa an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu illa an yas'ala ar-rajulu sultanan aw fi amri la budda minhu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma hadisi ne sahihi. Yace wa an Samurata, daga Samurata radiyallahu anhu, Bin Jundub radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata kaddun, shi fa roƙo kujewa ne, ko ka ce jemewa, shine kaddun, wani abu ko karta karta ne a jikinka, ya kuddu bihar rajul wajahu, da mutum yake kartan fiskansa da shi. To da haka in kana roƙo kana kartan fiskanka ne, wato kana cire naman fiskanka, zaka je ranar kiyama babu nama, wuta ta karce fiskan. Sai ce illa an yas'ala ar-rajulu sultana, sai dai idan mutum zai roƙi shugaba, shine sultana. An ce sarki, ma'ana sarkin da yake da baitul mali a hannunsa, kaga shugaba kenan ko, wanda asusun gwamnati yana hannunsa, to wannan zaka iya roƙonsa haƙƙinka a matsayinka na fakiri. Ga kuɗi a baitul mali, za a riba zakka ko za a riba ganima, to wannan kaga ko dukiyar gwamnati, dukiyar ƙasa, to kai ma kana da haƙƙi, zaka iya cewa a bani ni ma nawa rabon. Wannan ya halatta, ba ƙasƙanci a cikinsa, tunda dama na baitul mali ne. Amma shi kansa shugaban idan na aljihunsa zaka tambaya, akwai kaskanci a ciki. Ka dinga bin kan shugabanni kana roƙonsu su taimaka, a'a. Amma in wani abu ne wanda ake yin sa a gwamnatance, dama ana bayarwa, sai ka ce a baka naka haƙƙi. Ko in za ka yi irin wani abu haka, wata buƙata, gwamnati tana taimakawa, sai ka je ka roƙa, wannan ba matsala ba ne, haƙƙinka ne, dama dukiyar ƙasa ta talakawa ne. Wannan manzo sun ya ce babu laifi, saboda ka shiga abun nan, kana karɓan haƙƙinka ne, ko kuma ya zama ka shiga wata lalura wanda labudda na rashin lafiya, tiyata ko wani abu wanda dole ne sai ka roƙa, to in ka roƙi shugaba ba laifi, domin talakan ma in ka roƙe shi ba laifi ba ne a wannan hali. Za mu karanta hadisin sati mai zuwa. Aw fi amri labudda minhu, ko ya zama al'amarin da babu makawa, wannan kuma kowa sai ka tambaya. Shine kana cikin hali na lalura, talauci ya maka kanta, kowa ya ce da baka da abincin da zaka ci, baka da ƙarfin da zaka nema, halatta ka roƙa. Ko bashi ya maka yawa, ko gonanka tsuntsaye sun cinye, ko ja'iha, ko ruwa, ko rundunar yaƙi ta zo ta bi cikin gonanka ta kwashe maka amfanin gona, ko kuma udawa ko bukoloji da daddare sun zo sun bi gonan shinkafanka gaba ɗaya sun cinye ta, kuma baka da wani abu in ba ita ma, ka cancanci a taimake ka, ka je ka roƙa, baka yi laifi ba. To sai dai irin wannan lalura, amma ba lalura ba kar ka roƙa. Yace alkaddu alkhadashu wa nahwu. Alkaddu shine alkhadashu, karta, wa nahwuhu, da makamancinsa, kaman jeme mutum ko yagan namansa ko makamancin wannan. To roƙo, duk mai roƙo yana ɗan raunana, yana raunana jikinsa ne, yana kartan kansa ne. Saboda haka kar ka zubar da mutuncinka a nan duniya, ka zubar da mutuncinka a lahira kuma ka je baka da me, baka da mutunci. Eh, talauci ba kashe mutum ba, wanda ya mutu aka ce talauci ne kashe shi, babu shi. Amma yunwa tana iya kashe ka in ka je inda babu abinci, kaga ka je jeji ta ka da ke wannan kuma ko mai kuɗi ne za a ce yunwa ta kashe shi. Amma a cikin gari kar ka yadda yunwa ta kashe ka. Eh, ka tambayi makwabta in ka shiga lalura ko wasu mutane, in wannan bai baka ba wannan zai baka. Ka zo ka ce wallahi ba ni da abin da zan ci, yunwa ta kai yunwa a gidana, kuma na nema ban samu ba, aka tabbatar da gaske ke, wallahi za a baka. Ba abin da zai hana wani ya taimake ka ne yau ka samu ƙarfin da zaka je ka nema gobe. Da kaga bara a ce talauci ya kashe mutum ba ai babu. To tunda ba ya kashe mutum ba shikenan, kai haƙuri, kai tawakkali ga Allah, ka dinga nema, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Duk wanda ya dogara ga Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai isan masa, ma'ana zai jibinci al'amuransa. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.